Najeriya na ci gaba da ji a jikinta hannun dalar Amurka. Shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya ce ƙasar ba za ta sake shiga tattaunawa da 'yan ta'addar M23 ba. Kana kotu ta sake yankewa tsohon firaministan Pakistan da matarsa hukuncin ɗaurin shekaru 14 a gidan yari. To yanzu kuma ga labarin bi da bi. A Najeriya, darajar kuɗin ƙasar wato Naira ta yi mummunar faɗuwa a yau, inda yanzu dalar Amurka ta doshi naira 1,500 a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ke ƙoƙarin biyan basussuka da kamfanonin sufurin jiragen sama da ke aiki a ƙasar ke bin su. Ta yaya masu zuba jari daga ƙasashen waje za su samu ƙwarin gwiwa a wannan yanayi? Kan haka ne muka tuntuɓi masanin tattalin arziki Dr. Kasim Garba Kurfi, ga kuma tsokacin da ya yi.
Duk ƙasar da ta ce za ta bar kuɗin ƙasarta ya je nemo ma kanshi matsayi, to gaskiya ta ɗauki wani mataki wanda yake mai wuya sha'ani. Saboda al'amura na kuɗi shine al'amura wanda ya shafi tattalin arzikinka. Inda za ka ɗauki manya-manyan ƙasashe kamar su Amerika, su Ingila, su ma suna sa ido akan kuɗaɗensu saboda shine arzikinsu. Gwamnati ya kamata ta ɗauki matakan da za ta tsaida masu sayan dala don ajiya kawai, domin daga inda mutane suka cire cewa kuɗaɗensu na naira ba zai masu mafita ba, sai dai a sai wani abu. Shi yasa kake gani yanzu ga ya kaka ce amma kayan gona sun tashi, saboda masu kuɗaɗe suna sa kuɗaɗen suna sayan abun gona ɗin maimakon su aje naira ɗinsu. So masu kuɗaɗen sanya hannayen jari na ƙasa waje zai yi wahala a ce sun shigo da kuɗaɗensu. Kana ji har yanzu jiragen sama suna kuka cewa nairar da suka amsa a kan tiket har yanzu ba su dala ba. To ina ga sauran waɗanda za su shigo.
Masanin tattalin arziki a Najeriya Dr. Kasim Garba Kurfi. Gwamnatin Najeriya ta ce kaso 75 na hannayen jarin kamfanin da zai kula da haƙo ma'adanan ƙarƙashin ƙasa za su kasance mallakin 'yan kasuwa da kuma kamfanoni masu zaman kansu ne. Sanarwar gwamnatin na zuwa ne a daidai lokacin da majalisun dokokin ƙasar suka fara muhawara a game da ƙirƙiro wannan kamfani, kuma a cewar masanin tattalin arziki Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Kashere, ba wai masu zaman kansu wannan damar za a bawa ba, abu ne da ke ƙunshe a ƙarƙashin tsarin jari hujja.
To alhamdulillah, wato kamar yadda muka sani ne dama ita Najeriya ta ɗauki salo ne na jari hujja kacokam. Kuma jari hujjan nan gaba ɗayansa shine komar da arzikin ƙasa da cinikayya da kasuwanci da harkoki na abin da ya shafi yau da kullum akasari zuwa hannun 'yan kasuwa. Kuma wannan shine tsarin da ƙasashen yamma suke amfani da shi, irin su Amerika, su Ingila da uwar gijiyan ma ƙasashen da mu ɗin Bankin Duniya da Hukumar Lamuni ta Duniya, duk abin da suke amfani da shi kenan, Bankin Afirka da sauransu. Wannan tsari na jari hujja, ko da dai in yayi tsauri sosai yana takurawa talakawa, amma dai shi duniya ta fi amfani da shi a yanzu, musamman yammacin duniya da kuma waɗanda suke tashi a duniyar yanzu.
Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki a Najeriya. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya dai ta zargi manyan malaman addini a ƙasar da baiwa 'yan ta'adda kuɗaɗen da suke amfani da su wajen ci gaba da kai har-hare. Shugaban hukumar Ola Olukoyede ne ya bayyana hakan yayin wani taron ƙarawa juna sani na masu ruwa da tsaki kan cin hanci da rashawa a ƙasar. Ya ce hukumar ta sha kaman mutanen da ke da alaƙa ta kusa da addinai, amma kuma suna aikata wannan laifi na taimakawa 'yan ta'adda da nufin ɓoye kuɗaɗen haraman, abin da ke ƙara ta'azzara fannin na tsaro. Ya ce hukumar ta bibiyi wata ƙungiyar addini kuma an kama ta dumu-dumu wajen danna wa 'yan ta'adda kuɗaɗe don ɓoye su. Ƙwararru sun gargaɗi cewa barazanar da ake fuskanta saboda matakin Nijar, Mali da Burkina Faso na ɗaura aniyar ficewa daga cikin ƙungiyar ECOWAS ka iya zarta yadda ake tunani. Masanan sun ce muddin aka gaza warware matsalar ta fuskar tattaunawa, to fa baya ga matsalar tsaro, ficewar ƙasashen uku daga ECOWAS ka iya rusa hada-hadar kasuwancin kusan dala miliyan 150 da ke gudana shekara a tsakanin ƙasashen yammacin Afirka. Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a Najeriya da ke Jami'ar Bayero, ya yi tsokaci a kai.
A fitar wa'annan ƙasashe guda uku daga ƙungiyar ECOWAS gaskiya zai kawo barazana iri daban-daban ga ita ƙungiyar da kuma nahiyar da kuma ɗaiɗaikun ƙasashe. Ga ƙungiyar dai wannan zai tabbatar da rarrabuwar kanta, musamman kasan haɗin kai ne na tsakanin ɓangarancin renon Ingilishi da na Faransa.
Wa'annan ƙasashe su kansu suna fama da ta'addanci a cikin gida. Idan ba haɗa kai aka tunkari wannan matsala ba, to ƙasashe da yawa na Sahel za su samu taɓarɓarewa wannan matsala ta tsaro. Misali mu kamar mu nan Najeriya, jihohi bakwai suna da iyaka da Nijar. Sannan ko da ta tattalin arziki, wannan ma zai kawo babbar barazana a domin irin alaƙa ta ƙud da ƙud da take da su wa'annan ƙasashe, misali Nijar da Najeriya, wannan zai shafi zamantakewar al'umma da dai sauransu.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a Najeriya. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta musanta baiwa sojojin Rasha izinin shiga ƙasar don yaƙi da 'yan ta'adda. Sai dai bata fayyace ko nan gaba za ta bayar da dama ko akasin haka ba. Da ke jawabi, shugaban sojin ƙasar Ibrahim Traore ya ce kasancewar Rasha a ƙasar na da iyaka, kuma akwai iyakacin abin da za ta iya yi yanzu haka, kana cikin dalilan barinta a ƙasar babu yaƙi da ta'addanci. Ya ce babban abin da sojin na Rasha yanzu haka ke yi a ƙasar shine haɗin kai da sojojin Turkiyya da China wajen baiwa sojojin ƙasar horo. Burkina Faso na cikin ƙasashen Sahel da ke fama da ayyukan masu ikirarin jihadi, yayin da ƙungiyoyi daban-daban da ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida ke ƙara bayyana. Shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi ya ce har kullum fatansa shine samar da zaman lafiya tsakaninsa da makociyar ƙasar wato Rwanda. Amma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba matuƙar Rwanda ta ci gaba da taimakawa 'yan tawaye ko kuma cike sojoji a gabashin ƙasar ba. Ga dai abin da Tshisekedi ke cewa a wannan jawabi da ya gabatar.
Le gouvernement reste fermement attaché à la mise en application.
Gwamnatinmu za ta ci gaba da mutunta yarjejeniyar da aka kulla domin samar da zaman lafiya lokacin taron da aka yi a Nairobi da kuma Kampala, shirin da ke samun goyon bayan Ƙungiyar Tarayyar Afirka da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya. Mun yi imani da cewa ta hanyar aiwatar da wannan shiri ne kawai za a iya warware rikicin da ke tsakaninmu da ƙasa makociya wato Rwanda. Saboda haka ina mai jaddada cewa Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo tana ci gaba da sauke nauyin da ya rataya a wuyanta game da wannan yarjejeniya. To sai dai a ɗaya ɓangare, dakarun ƙasar da ke neman haddasa tarnaƙi a gare mu har yanzu suna ci gaba da aikata abubuwa na asha a gabashin Congo. Waɗannan bayanai ne da suka tabbata a cikin rahoton ƙwararri na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma bayanan da rundunar sojan ƙasar Congo ta tattara. Duk da haka, abu ne mai yiwuwa mu iya sulhuntawa da Rwanda ta amfani da hanyoyin diplomasiya, amma ba za mu yi tattaunawa da Rwanda ba matuƙar akwai wani jami'in sojin ta ɗaya mamaye da wani ɓangare na ƙasarmu.
Soit l'étendue une portion de notre territoire.
Kalaman Felix Tshisekedi, shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Akalla mutane 400 sun mutu sakamakon tsananin yunwa a yankunan Tigray da Amhara na Habasha cikin ƙasa da wata 2, kamar yadda hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar ta shaida. Ba kasafai hukumar takan amince da rahoton halin yunwa da al'ummar yankunan da yaƙi ya ɗaiɗaita ke ciki ba, sai a wannan lokaci da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da rage yawan taimakon da za ta riƙa baiwa jama'ar yankin saboda janyewarsu daga ƙasashe, wato janyewar wasu ƙasashe daga bada tallafi. A baya dai al'ummar yankin sun sha sanar da halin yunwa da suke ciki, sai dai hukumar na musantawa ta hanyar kwatanta labarin da tsantsar ƙarya. Ƙididdigar hukumar ta ce mutane 351 sun mutu a yankin Tigray, sai wasu 44 da suka mutu a Amhara, duk sanadin bakar yunwa. Shugaban Kenya William Ruto ya ce babu gudu ba ja da baya kan rukunin ƙasarsa na turawa da jami'an tsaro zuwa Haiti don gudanar da aikin wanzar da zaman lafiya. Wannan mataki ya sha suka daga 'yan adawar ƙasar, kuma ya biyo bayan hukuncin kotun ƙasar da ta bayyana shi a matsayin wanda ya saba wa doka. To sai dai a wata zantawa da aka yi da shi, shugaba Ruto ya ce mutane ne ba su fahimci hukuncin ba, amma da zarar ɓangarorin biyu suka cika wato ka'idojin da kotu ta gindaya, nan da mako guda za a tura dakarun.
I think there is a misinterpretation of what the court did.
Ina ganin wasu ba su fahimci abin da kotu ta yi ba, don akwai alaƙa tsakaninmu da Haiti. Abin da ya kamata Haiti ta yi a yanzu shine gabatar da buƙatunta ga Kenya, sai kawai a tura dakarun. Za a tura dakarun ne a mako mai zuwa idan an kammala cika dukkanin ƙa'idodi tsakanin Kenya da Haiti game da abin da kotu ta gindaya.
Route that has been suggested by the court.
Shugaban Kenya William Ruto. Ƙungiyar Tarayyar Turai na cikin tsaka mai wuya dangane da ci gaba da zamanta a Mali da sauran ƙasashen yankin yammacin Sahel bayan ta ki haɗa kai da Rasha wajen faɗaɗa ayyukan sojinta a yankin. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Babban jami'in diflomasiyyar Ƙungiyar Tarayyar Turai Joseph Borrell shi ne bayyana haka gabanin wani taron da ministocin tsaron Turai za su gudanar a birnin Brussels, yayin da ya bayyana cewa matakin da gwamnatocin sojin Mali da Burkina Faso da Nijar suka ɗauka na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS ya ƙara su kurkuta manufar EU ta zama a Sahel. Mr. Borrell ya ƙara da cewa lallai wannan matakin da ƙasashen uku suka ɗauka ya ja hankali, wanda ke zuwa a daidai lokacin da Rasha ke ci gaba da faɗaɗa ƙarfinta na faɗa a ji a Sahel. Babban jami'in na diflomasiyyar ya ce tuni Rasha ta yi ƙarfi a Mali, kuma nan kusa za ta sake yin ƙarfi a Nijar da Burkina Faso. Yanzu haka ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU na da wa'adin nan da ranar 24 ga watan Mayu mai zuwa da ta yanke shawara kan ko dai ta ci gaba da zama a Mali ko kuma akasin haka, kamar dai yadda shi Borrell ɗin ya bayyana. Ƙungiyar Turai ta jaddada cewa ba ta son haɗa kai da rundunar Africa Corps ta sojin Rasha, wadda ta maye gurbin dakarun Wagner a yankin Sahel.
An gaishe da Abdulrahman Gambo Ahmad. Kotu a Pakistan ta zartas da hukuncin ɗaurin shekaru 14 ga mai ɗakin tsohon firaministan ƙasar Imran Khan, hukuncin da ke zuwa kwana guda bayan hukuncin ɗaurin shekaru 10 kan tsohon firaministan wanda yanzu haka ke gidan yari. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Babbar kotun ta Pakistan ta sami Bushra Bibi da laifin cefanar da wasu kayayyakin gwamnati baya ga wasu kyautuka da aka baiwa ƙasar wanda ta sayar ba bisa ƙa'ida ba lokacin mijin tana riƙe da madafin iko. Hukuncin dai na zuwa ne mako guda gabanin zaɓen 'yan majalisu na Pakistan wanda aka haramta wa Imran Khan tsayawa takara. Bayan hukuncin na yau zuwa yanzu kenan Imran Khan, wanda aka hambarar daga kujerar mulkinsa a 2022, ya fuskanci mabambantan hukuncin ɗauri daga kotu har sau uku a jere. Shugaban jam'iyyar Khan ta Pakistan Tehreek Insaf Gohar Khan ya bayyana hukunce-hukuncen kotunan kan tsohon firaministan da mai ɗakinsa a matsayin abin da ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar. Tuni dai mahukuntan Pakistan suka kulle ofishin jam'iyyar ta Imran Khan da ke birnin Islamabad a ƙoƙarin hana ta tasiri a zaɓen ƙasar.
Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta kaddamar da wani gagarumin atisayen sojin ruwa a tsakiyar tekun Maliya a wani abu mai kama da gargaɗin mayaƙan Houthi na Yemen da ke kaddamar da hare-hare kan jiragen ruwan da suka doshi Isra'ila. Shugaban diplomasiyyar Turai Joseph Borrell ya ce sojojin ruwan za su fara wannan atisaye ranar 17 ga watan Fabrairu mai zuwa, kuma tuni ƙasashen Turai bakwai suka yi alƙawarin samar da jirage. Kawo yanzu Belgium ta aiki da nata yayin da ake jiran isar jiragen ruwa daga Jamus da yammacin nan. Majalisar Dokokin Faransa ta amince da gagarumin rinjayen shirin baiwa mata damar zubar da ciki a matsayin dokar ƙasa kamar yadda shugaba Emmanuel Macron ya yi alkawari. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da rahoto a kai.
'Yan majalisun dokokin Faransa 493 suka amince da sabuwar dokar, cikinsu har da magoya bayan jam'iyyar shugaba Emmanuel Macron, yayin da wasu 30 suka ƙi goyon bayan ƙudurin. Ministan shari'ar ƙasar Eric Dupond-Moretti ya bayyana cewar majalisar ta ɗauki matakin da suka dace wajen kare martabar mata. Shugaba Macron da wasu 'yan majalisar dokokin ƙasar suka buƙaci samar da dokar, wadda aka kwashe lokaci ana tafka shari'a a kanta tun daga shekarar 1974 domin ganin an sanya ta cikin kundin tsarin mulki, bayan da kotun kolin Amurka a shekarar 2022 ta kawo ƙarshen takaddama akan irin wannan dokar. Samar da sauyi akan kundin tsarin mulki a Faransa na buƙatar gudanar da ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ko kuma amincewar kashi 3 bisa 5 na ɗaukacin 'yan majalisun ƙasar. Ana sa ran majalisar dattawa ta fara muhawara akan ƙudurin dokan daga ranar 28 ga watan Fabrairu mai zuwa. Rahotanni sun ce wasu daga cikin 'yan majalisar dattawan na adawa da ƙudurin, abin da ake ganin cewar zai haifar da muhawara sosai a tsakaninsu.
Kwamitin da ke sanya idanu kan tsaro da ci gaban ƙasa na Myanmar ya amince da ƙara wa'adin watanni 6 kan dokar ta bacin da sojojin da ke mulki a ƙasar suka sanya, abin da ke nufin kai tsaye an ɗage lokacin gudanar da zaɓe. Da ke bayani, mai riƙon mukamin gwamnatin ƙasar Yumin Sui ya ce sojoji sun ɗauki wannan mataki ne saboda har yanzu ba a samu cikakken tsaron da ake buƙata ba. Gwamnatin sojin ta yi tafiyar wato da ta yi tafiyar ruwa da shugaba Aung San Suu Kyi ta sanar da dokar ta bacin ne tun watan Fabrairun 2000.